Labari ne mai taɓa zuciya akan wasu masoya guda biyu da suka shaƙu da juna, kuma kullum suke fatan ganin sun zama mata da miji. Sai dai Allah ya jarrabi matashin da rashin kuɗi, kuma mahaifin yarinyar ya ce ya bashi nan da wasu 'yan kwanaki, idan bai fito ba zai aurar da ita ga wani. Don haka ya yanke shawarar barin gari zuwa wani yanki don neman kuɗin aurenta. Sai dai akwai ƙalubale guda ɗaya daga ɗaya ɓangaren, wata tana matuƙar ƙaunar shi, kuma ta yi alkawarin in dai ya tafi sai ta raba shi da wanda yake muradi.
A hanyar lambu ne, wani abu ka je siyowa ko kuwa kai ma kana da lambu ne a nan haka?
Na je ne sallama da wacce zan aura ne, saboda mahaifinta ya ce lalle lalle na fito, kuma ba ni da ko sisi. Don haka ne na je ni bakin lambu, wajen lambun mahaifinta kenan, muka yi sallama. Yanzu ni na da kika gani na sallama da kowa, jakata kawai zan je in ɗauka in tafi neman kuɗi.
Taɓɗija. Wace ce da matsayi haka? To zan je in ganta, wallahi sai na lalata wannan auren.
Ke ma kina nufin ba kya cikin wayanda suke ƙaunata?
Ba na ciki in dai akan wannan auren ne.
Kin ga da Allah, kin ga dan Allah kar ki je. Dan Allah tsaya. Dan Allah ki tsaya.